Zaka kwatanta Abba ne kamar ka ce da wanda aka mutu aka bar masa gado. Wanda aka bar masa gado shine ya zo ya samu kuɗi, an ce babansa yana da miliyan kaza, yana da hannun jari, ya tarabka, ya ɗauka kuɗin ba za su ƙare ba. To haka yanzu yanayin Abba yake, saboda bai taɓa neman gwamnati ba, bai taɓa cin kansila ba, bai taɓa tsayarwa an ci ba, bai taɓa samo kuɗin zaɓe ba, bai san maciya amana ba, bai san masoya ba, bai san makiya ba. Majority, kaso 90 da suke tare da Abba ba masoyansa ba.
Amma shekara 40 ai ya koyi wani abu ne.
Bai koyi komai ba. Da ya koyi komai ba zai bar wajen Kwankwaso. Kuma yan Gandujiya sun ce Ganduje ya ce a gaya min wannan akushin fa da nake cewa an kai gaban Ganduje ba a kai ba fa.
Har yanzu bai.
Har yanzu ga akushin nan bai karasa ba, ballanta ma a buɗe. Shi Kwankwaso a harkar siyasa aljani ne, Allah ya lamince masa. Har yanzu duk wanda ya ce maka zai ga bayan Kwankwaso sai dai a gidan rediyo, amma ƙarya yake. A zaɓe wallahi ƙarya suke, ba su shirya ba, ba za su iya ba, kuma ba za su kai ba. Da wani haƙuri da yake yi shine ya san majoritin mutane ba nashi ba ne, amma ya haƙura.
Mutane waɗanne?
Wa'inda suke gwamnatinsa.
Ba nasa ba.
Majority ya san ba nasa ba ne, majority.
To nawa ya?
Amma dole Abba ya haƙura, ka gane ba? Abin da Abba bai shina ba shine zaka kwatanta Abba ne kamar ka ce da wanda aka mutu aka bar masa gado. Ka gane? Zaka kwatanta shi da wanda aka mutu aka bar masa gado. Wanda aka bar masa gado shine ya zo ya samu kuɗi, an ce babansa yana da miliyan kaza, yana da hannun jari, ya tarabka, ya ɗauka kuɗin ba za su ƙare ba. To haka yanzu yanayin Abba yake, saboda bai taɓa neman gwamnati ba, bai taɓa cin kansila ba, bai taɓa tsayarwa an ci ba, bai taɓa samo kuɗin zaɓe ba, bai san maciya amana ba, bai san masoya ba, bai san makiya ba. Majority, kaso 90 da suke tare da Abba ba masoyansa ba.
Amma shekara 40 ai ya koyi wani abu ne.
Bai koyi komai ba. Da ya koyi komai ba zai bar wajen Kwankwaso. Ka gane? Majority wanda suke tare da Abba ba masoyansa ba ne, masoyan abin kayan hannunsa ne, masoyan abin kayan hannunsa ne. Kuma yan Gandujiya sun ce Ganduje ya ce a gaya min wannan akushin fa da nake cewa an kai gaban Ganduje ba a kai ba fa.
Har yanzu bai.
Har yanzu ga akushin nan bai karasa ba, ballanta ma a buɗe. Saboda duk abubuwan da ake yi yan Ganduje ba su shina ba. Ina Abdullahi Abbas yake yanzu? Waɗanda suke gwamnatin in masoyan Abba ne, Abba yanzu fa ya fi kowa son mutane, saboda mai mutane ne arzikinsa. Dan me za ku je Kano ta Arewa lokacin gaman 15 dan an yi wata ƙungiya ta Barau da Tinubu, ku dinga koran mutane kuna cire su, musamman a lokacin gaman ɗin Barau ɗin? Me kuke nunawa?
Yanzu kamar korawa mutane ake.
Ba wani Kora ne mana, kuma haɗa Abba ne da Barau da mutanen Barau. Daman ya kura take, eh, saboda duk alƙalmukan lissafi masanin siyasa in ya ɗauko ya san Barau a harka Abba akwai magana. To dan me kuma za ku daɗa fusata shi?
Ɗan ga daga ƙarshe da me za
Ina zuwa. Ba daidai ba ne abin da suke kora. Ba ɗan adam da ba zai kuskure ba. Shugabannin ƙungiyar Baran za ku samu ku ce ku haɗa har Abba. Ba za mu haɗa mutanen mu ba, ku haɗa har Abba. In sun je, ku je ku samu Baran ku zauna da shi. Ranka ya daɗe, jam'iyyar mu ɗaya, tare ake tafiya. Kai ma kana neman taimakon mu, muna neman taimakon ka, saboda ka san akwai guguwa, akwai wannan aljanin mutumin, wallahi zai tafiya ruwa da mu. In ba mu haɗa kai ba zai kai mu kar. Kada ka dinga gani ya ɗauko busasshen mutum, wallahi wannan mutumin in ba ku yi wasa ba sai ya kai ku kar.
Wa kenan?
Wannan sanatan da Kwankwaso ya fito suke wani dariya.
Na Kano ta Arewa.
Na Kano ta Arewa, ka gane? Shi Kwankwaso harkar siyasa aljani ne, Allah ya lamince masa. Har yanzu duk wanda ya ce maka zai ga bayan Kwankwaso sai dai a gidan rediyo, amma ƙarya yake. A zaɓe wallahi ƙarya suke, ba su shirya ba, ba za su iya ba, kuma ba za su kai ba.
Da suka sani mai kyautatawa, mai jibinta al'amarinsu, mai taimakon su sama da Air Vice Marshal Ibrahim Umar. Lokacin ma yana director special service, lokacin yana director general special services a Government House. Da haka duk ma'aikata sun san shi da taimako, 'yan siyasa sun san shi da taimako, mutanen gari sun san shi da taimako. Tashi sa daga wannan guri, gurin ma gabaki ɗaya yanzu ya riga ya mutu. A gurguje ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya kawo mu wannan lokaci. Yau 19 ga wata an buɗe kamfen na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar wakilai ta tarayya. To alhamdulillah, ba abin da zan ci a wannan gaba, a duk da dai shirye-shiryen mu ya riga ya yi nisa a jam'iyyar NDC. Insha Allah mu muke da nasara a wannan zaɓe da yake tunkarowa na shekara ta 2027, ganin cewar APC ba abin da ta tanada ga 'yan Najeriya. Haka gwamnoni da wakilanta a tarayya ba abin da suka tanada wa 'yan Najeriya, kuma ba abin da suke wa mutanen da suke wakilta. To a wannan gaba ba zan tsawaita ba domin za mu dawo nan gaba. A baya satuttuka da suka wuce Mai girma mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya yi wasu maganganu da wasu kalamai marasa daɗi akan ɗan takararmu na gwamna Umar Aminu Abdulsalamu da kuma mai girma tsohon kwamishinan tsaro na jihar Kano, mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya. To, a kwanan baya na yi magana akan na mai masa da maganganu daidai gwargwado akan mai girma Umar Aminu Abdulsalamu. Yanzu kuma zan mai masa da abin da zan iya gaya masa akan mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar. Shi dai mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar, kamar yadda kake cewa sama da shekara 35 ko 40 an manta da shi tun da ya tafi aikinsa na soja. Wannan zance ba haka yake ba. Na farko dai da kake cewa babu wanda ya san shi, a Air Vice Marshal Ibrahim Umar haifaffen sarari ne, sararin Alasan Ɗan Tata, Ƙofar Mazugal, kuma mahaifinsa haifaffen unguwar Ayagi ne. Daga baya ma bayan ya koma unguwar Ayagi da zama, a nan Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Da haka mu a iya zaman da muka yi da mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar sanda yana aikinsa na soja, mun san shi, ya san mu, yana jin mu, muna jin sa har iya wa'annan shekaru da na aiki.
Menene gaskiyar batun da yake cewa ba a san shi ba, ba ma ya zuwa sai da siyasa ce sannan za ta kai shi?
To, alhamdulillah, shi ya tunanin sa kenan. Amma Air Vice Marshal Ibrahim Umar tun da ya shiga aikin soja ba lokacin da baya zuwa jihar Kano, ya zo ƙaramar hukumarsa ta Dala da unguwarsa ta haihuwa Sarari Ƙofar Mazugal da kuma unguwar mahaifansa, unguwar Ayagi Bakin Ruwa. Kuma yana taɓa mutane, mutane sun san shi, yana jin su, suna jin sa har ya gama wannan aiki na shekara 35. Da haka ba yanzu ne wajen ya gama aiki dan yana da buƙatar siyasa shigo cikin mutane ba. Ka komo Ƙofar Mazugal ka tambayi ƙungiya ta Smart. Wannan ƙungiya ta Smart ƙungiya ce wadda ta haɗa unguwanni guda biyar: Sarari, Arzai, Daurawa, Mazugal A da Mazugal B, da kira Smart. Kuma ƙungiyar nan tana nan a cikin Ƙofar Mazugal. Shugaban wannan ƙungiya Alhaji Awol Rabi Speaking shine shugaban ta, yana nan. Ka je ka tambaye shi ka ce wane ne yake jibintar al'amarin Smart ko kuma wane ne uba na wannan ƙungiya. Da haka ta wannan fuska mu ba abin da zamu ce da mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar. Mun san shi, ya san mu, kuma muna tare da shi sanda yana aiki, kuma shi ma ina tare da mu. Wannan gaba kenan.
To, menene gaskiyar batun da yake cewa ba abin da ya taɓa yi, ba wanda zai amince da shi kansa ya bari mashi din? Sannan idan ka duba ka gani akwai kalaman da shi kansa Sunusi Baturen yayi. Ya zaka ayyana kalaman da musamman ka ta'allaka su shi kansa da shi kansa AVM Adnan?
To, ai kalaman da ba kalamai ne na tushe ba. Na farko magana ba a san shi ba. Na farko dai mukamin ma da yake kai na Air Vice Marshal Ibrahim Umar, na Air Vice Marshal. Air Vice Marshal ɗin nan kowa ya san kafin ka same shi sai ka kai wani matsayi, kusan su ne matsayi kusan na ƙarshe. Kuma babu wanda yake ɗaura anini na Air Vice Marshal sai mai girma shugaban ƙasa. Ba zan manta ba, a shekarar da ya samu wannan mukami, mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan shine wanda ya naɗa masa ko kuma in liƙa masa wannan anini na AVM. Don haka magana ka ce wai ba a san shi ba ko kuma baya tare da mutane, mutumin da iyawo je ƙasa guda 19 a aikinsa na soja, tsakanin kwasa-kwasai da zuwa ƙaro ilimi na harkokin tsaro, ya je ƙasashe kusan akalla 19 ko sama da 19 a duniya. Da haka magana ba a san shi ba ko bai san mutane ba, wannan ba zance ba ne ba insha Allah. Magana ce ta cewar kawai dan yana adawa da shi ko kuma yana
Shi yana duba musamman karamar hukumar da har yanzu idan ka ɗauko musu hoton AVM Adnan, ba lallai a ce wani a cikin mutum 10 mutum da za su yi maganar da yake yi kenan idan ka bi maganar da yake yi.
Na mutumin da ya riƙe DG Special Services, Director General Special Services, kuma bayan wannan izo aka yi masa kwamishinan tsaro. Ai magana alaƙarsa da mutane, ba za ka iya cewa wai ba shi da alaƙa da mutane ba. Kowa ya san sanda ina Director General Special Services, kusan ma Government House ɗin gabaki ɗaya shine jagoranta, domin shi yake riƙe mutane, kama da kan ma'aikata da suke a special services da security na cikin special services da ma'aikata wanda suke a office office suke aiki. Babu wanda suka sani mai kyautatawa, mai jibinta al'amarinsu, mai taimakon su sama da Air Vice Marshal Ibrahim Umar. Lokacin ma yana director special service, lokacin yana Director General Special Services a Government House. Da haka duk ma'aikata sun san shi da taimako, 'yan siyasa sun san shi da taimako, mutanen gari sun san shi da taimako. Tashi sarga wannan guri, gurin ma gabaki ɗaya yanzu ya riga ya mutu. Mutane ba su da wani karsashi tun da aka tashe shi aka kai shi kwamishina, shikenan gurin ya riga ya mutu. Har yanzu gurin ba a jin motsin gurin. Wannan shine gaskiyar magana akan Air Vice Marshal Ibrahim Umar.
To yaya ma ya zaka ta'allaka alaƙar sa ta da al'ummar karamar hukumar Dala da kuma al'ummar da yake so ya wakilta?
Alhamdulillah, a cikin maganganun da Sunusi Bature ya yi, ya yi wata magana ta cewar ba shi riƙon amana, idan ya ɗauko aiki maimakon ya je ya kai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai ya tafi Maitama ko ya tafi Miller Road, nan ne reporting line ɗinsa. Wannan zance ba haka yake ba. Mutumin da ya aiki kusan haƙi kai matsayin Air Vice Marshal, da ba shi da riƙon amana, da ba shi da riƙe aminci ko amana ta aikin ofis, ko ba shi da riƙe amana ta aikin gwamnati, da bai kawo wannan matsayin na Air Vice Marshal a cikin aikinsa na soja ba. Amma wannan matsayi da ya tabbatar da cewa mutum ne mai amana. Kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tabbatar da amanarsa ce ma ta sa ya ɗauko shi daga DG Special Services ya yi masa kwamishinan tsaro.
Domin ya amince da shi, domin yana tura shi wakilce shi a tarurruka iri daban-daban wanda mai girma gwamna ba zai samu damar zuwa ba. Idan babu aminci, babu yadda da ƙauna tsakaninsu, ai ba zai tura shi je wakilce shi a gurare da dama irin waɗannan na ayyukan gwamnati ba. Don haka wancan maganganu ya kamar na hasada, domin wannan kujera ta DG mutane da yawa sun so a ba su ita, amma Allah ya bai rabansu ba ne. Shi kuma saboda Allah ya rabansa ne, musamman matsayin da yake da shi na tsohon ma'aikacin tsaro, wannan ce ta sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf suka ga babu wanda ya dace da abawa wannan office na Special Service and Security sama da Air Vice Marshal Ibrahim Umar. Amma 'yan siyasa da yawa sun zo suna son office din, amma shi an bashi ne based on cancanta, an bashi ne saboda matsayinsa da iya kwarewarsa da aikin security yasa aka bashi wannan aiki na Special Services and Security, wanda da ƙarshe kuma aka ɗaga ma likafarsa, mai girma gwamna ime da shi kwamishinan tsaro na jihar Kano. Don haka
A ƙarshe, wani kira zaka ga shi kansa Sunusi Bature da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Dala?
To alhamdulillah, shi Sunusi Bature, shawarar zan bashi, Allah duk maganar da zai dinga yi ya dinga sanin wanda zai kar hasada ta dinga fitarsa, ya dinga yin maganganu akan mutane. Shi sanda kake so ka ɓata wanda Allah ya ɗaga darajarsa, to a wannan ƙoƙarin ɓata shin kana ƙara ɗaga darajarsa ne. Domin mai girma Air Vice Marshal Ibrahim Umar, kowa ya riga ya san shi, fitaccen mutum ne, kuma mutum ne wanda yi gogayya, yi mu'amala da mutane iri daban-daban, wanda a yanzu ma shine ɗan takararmu na majalisar wakilai ta tarayya a jam'iyyar NDC mai nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 in Allah ya yarda. Kuma muna sa ran nasara a wannan zaɓe insha Allah. Da dukkan alamu a hanyoyi sun buɗa cewar jam'iyyar APC ba a yin ta ƙasa, domin zaɓen jihar Osun ya nuna cewa mutanen Najeriya mutane ne waɗanda ba sa yin APC, kuma sun dawo daga rakiyar APC. Abin da ke kira ga al'ummar jihar Kano da su zama marasa tsoro, su sa jajircewa a cikin zukatansu, kar wani zo ya ba ku tsoro ko zo wani firgita ku da wani cewar wai in an yi zaɓe za a ɓaci. Gashi da a jihar Osun, talakawan Osun su ne suka fito suka jajirce, duk da abin da gwamnatin tarayya ta tura gwamnoni 17, minista sama da 20, kowanne ya ɗauki lalitar kuɗi mai yawa ya kai jihar Osun, ana ba da 25,000 da buhun shinkafa a duk ƙuri'a guda ɗaya. Amma duk da haka al'ummar jihar Osun, talakawan jihar Osun suka ce ba sa yin APC kuma ba za su zaɓi APC ba, suka saɓi tsohon gwamnan su Mr. Adeleke ya dawo kan kujerar gwamna. Dan haka mu ma in Allah ya yarda a 2027 wannan 'yan manuniya ce, jihar Kano babu APC, babu kayan ta, kuma al'ummar jihar Kano ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba, domin sun ga abin da ya faru a jihar Osun. Dan haka wannan shi ne ma abin da yake ta yawo yanzu a jihohin Najeriya, har da wannan jiha tamu ta Kano, cewa mutane sun gaji da APC, za a canja ta in Allah ya so ya yarda a shekarar zaɓe ta shekara ta 2027.